Right, so barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Yanzu sai kuma abokin aiki na ta zo ta karu kaina mu kawo muku wato labaran jaridu ko kuwa labarai da suka zo a cikin jaridu na yau, wato Litini, kwana 15 ga watan Afrilu shekara 2024. KKK, ina kwana?
Alhamdulillah.
Ya bukukuwan sallah? Ban gani barka da sallah na bo.
Eh, ko ni ban gan nawa ba.
Ni na tambaya farko, na ce ban gan barka da sallah na ba, she ka oh, gashi na aika yana kan teku yana zuwa, a yana hanya yana zuwa, a delivery guy bai kira ka bane, a na yi niyan baka anjuma. To ni fa haka ake yi.
Ghanaians always answer questions with answers.
Please, mu ba ordinary Ghanaians bane, mu Ghanaians ne.
What Mr. Special Ghanaians.
We are special Ghanaians. Mu ba ordinary Ghanaians bane.
What Mr. Special?
Wanda za mu ta ringa answer question with question ba. Mu ba ordinary Ghanaians bane. Question na tambaya, she ki bani amsa, she yanzu ki ma ki tambaya naki. Ban gani barka da sashe ka bani amsa, ce ni ma ban ganawa ba tukunna. Amma ina zo, ina zuwa.
Sallah nan, ranar sallah ka san abin da na ci ranar sallah. Don't let us go there.
Ah.
Ka fara kana troll mu gidan ga, so don't let us go there.
Magana na tambaya. Eh, to ai duk da wannan.
Kai ka damu, Na ce ku bashi da sorting ka out.
Anyways, Allah ya yi mana.
Amin.
Right, an gama azumi lafiya kuma ya ke ce mai an yi bukukuwan sallah kuma lafiya. Sauran sita Shawwal, Allah ya ba mu ikon yin ta.
Amin. An fara yi.
An soma ko kin soma? Masha Allah. To Allah ya karɓa. Mu dai ba mu soma ba tukuna, Allah ya ba mu ikon yi. Amin. Na'am, so mu duba wato newspapers mu na da safin ga me muke da shi.
Well, starting off with the Ghanaian Times, where IMF bailout and review meeting. Ghana to receive 360 million third tranche. So await management and executive board approval. Look at mun san batun IMF nga kuɗin da zai zo ya shigo muna and all that. Yanzu haka nan mun samu first one, second one, yanzu third tranche kuma ya shigo and 360 million muke expect. Yanzu haka ana jiran approval from the management sannan kuma the board. Wanga is by the finance minister, Dr. Mohammed Amin Anta.
Amin Anta.
Shi yayi wannan statement.
Yanzu ba batun Ken kuma bane.
No, yanzu dai kan ne ya fu ba kamar yanzu ya an yi shiru da batun Ken ba.
Wallahi Ken ya futa.
Ken ya futa.
Tuntuni mun ce je ka samu hutu. Eh, Ken.
It's still on the front page. Mun gani hoton Defense Minister Albert Kan-Dapaah kenan wai support homegrown initiative against insecurity, Kan-Dapaah tells Western partners. Sannan kuma GRA clears 14 out of 182 containers locked up at Tema Port, hands over product to Health Ministry. And some time ago, I think somewhere last week, na za ce kamar wurin su magungunan da za su shigo muna an ya saura port a hannu. So yanzu haka GRA ya clear 14 out of 182 and then hands ya sun hand product sun ba Health Ministry. And then Kwabena Boateng wins Ejisu constituency NPP primaries as Christopher Atta defeats incumbent in Agona West. What the refuse tell us and Nyantakyi wept. So two dead, three injured in Navy. Well, I think it's Plejo group clash in Tema, New Town. Yeah, mun ji har ma military sun ba su, I think it's in the military or an ba su one come, they should be careful. Yeah, they should be careful as civilians. So muka duba back page, the Ghanaian Times. There's a sports story here which says Hearts trash Karela to return to winning ways. Yes, that's a sports story on the back page of the Ghanaian Times. Muka doki Daily Guide. Daily Guide kuma, they are also reporting on the medicines containers in Dhaka. By the Ministry of Health clears 14 essential medicine containers from port. And then Alhaji Hafiz Adam with officials from GRA and the Finance Ministry. Okay, it's just a picture describing kayan da aka bayar. And Tema Youth Navy clash, two dead. Kwabena Boateng wins Ejisu NPP polls, and then kuma mun gani, I think this Rotary International Ernest Dampare, IGP mu dai mun san kamar tun da aka bashi wannan position yana ƙoƙari sosai, and I'm sure he'll be one of the IGPs da za mu samu his names will be in the good books of the history of Ghana. And then the back page kuma su ma sun kawo sports story. That's on the Daily Guide, still with the Daily Guide newspaper, where Liverpool lose grounds in title race. And Onana kuma nan yayi one comment where "I want to pay back United fans." So these are some of the sports story on the back page now.
Andre Onana, wait,
He want to I want to pay back United Fans.
fans. We didn't pay back.
The Daily Graphic. Daily Graphic kuma wai country reaches staff level agreement. Support government to implement IMF deal. Finance Minister to Ghanaians. Well, Ghanaians have always been supportive. So anyway, so I'm sure the details of stories on page 3 na Daily Graphic. After 8 months delay, ministry takes delivery of health commodities. They are also reporting on the magungunan da aka ce an release 14 out of 184. Antibiotic abuse threat to antimicrobial resistance. What this has to do with health, wayanda suke shan magunguna like antibiotics, over the counter medicines, antibiotics, ana shan wai ana abusing shi dai, yana kawo wurin su damuwa kuma. So two die in youth navy clash. So this one kuma na report incident that happened daga Tema. Back page, the Daily Graphic kuma wai Kotoko dealt another blow by Dreams FC. So all the newspaper back page mu sports ne. Muka doki the Daily Post. The Daily Post wai Mahama celebrated at Africa Heritage Awards in Lagos for his exemplary leadership. NDC to file RTI request over missing Electoral Commission laptops and biometric devices. Attempt to rename Ameri Power Plant shameful. Ama Bua slams Akufo-Addo. And so these are some of the stories now the Daily Post. So stories mu da muke da shi kenan on our news papers, and then
Okay, so nan kuma akwai the Ghanaian Publisher. The Ghanaian Publisher shi ma ya ce wai Ghana Armed Forces explains shootings in Tema New Town, wato clashing youth nan da kuma wato 'yan tsaron kenan yanzu sun zo suna jawabi game da waton wannan hari da aka yi. IMF okays $360 million for Ghana. Wato IMF ta sake ba da dama na sake wannan kudade ko kuɗi adadi dalar Amurka miliyan waton dari waton miliyan 360 wa ƙasar Ghana. Court issues arrest warrant for Chinese Iron Lady over cantonment lands. Waton kotu kuma kenan yanzu ta bar damun kamur waton wannan bauya Allah na ƙasar China dangane da wasu ƙasashe na anguwan cantonment. ECOWAS security challenges. Kan-Dapaah suggests homegrown solutions. Waton Kan-Dapaah kuma kenan yake bada waton ra'ayi na waton a yi amfani da wanda aka shuki a gida. The Daily Dispatch shi ma ya ce, "Vote for me to push elections to a runoff. I will support party with less MPs." Sam Ankrah to swing voters. Sam Ankrah kuma kenan yana gaya wa swing voters cewa su vote masa, su jefa masa kuriya, an so ya kawo runoff, ya bari a je runoff. In ya bari aka je runoff, ya support party with less MPs, party da ba shi da MPs da yawa. I commend Bawumia for taking such a clear stance on LGBTQ+, National Chief Imam's aide. Waton aide Chief Imam kenan shi ma ya zo ya ce yana yabawa waton Bawumia inda yake ya zo ya yi wasu maganganu game da waton luwaɗi. To, Khadija, mutumin yana tama kullum muna wannan magana ko Cewa an ce Bawumia bai yi magana, Bawumia, to Bawumia ya yi magana.
Ranar sallah kuma yayi wani
Eh, ba,
Finally musulmai sun tambaye ya za ka yi da batun LGBT, addinin shi frowns on it, and then he's not also going to talk. It's finally Bawumia dai yayi magana.
Finally Bawumia ya yi magana. Arrest warrant for Chinese Iron Lady and one other. Na tama mun tuyan wannan magana. Yanzu kan The Custodian kenan. The Custodian, yes. It's crucial to work overtime. Ya ke Kojo Nkrumah to GARID projects contractors. IMF lauds governments for economic recovery. Waton IMF kenan suna yaba wa gwamnati na waton don rayar da tattalin arzikin kasa. Ga waton hoton waton shi shugaban IMF da kuma ministar kuɗi. Support domestic initiatives against insecurity. Kan-Dapaah urges Western partners. Save our lives, HIV patients to Akufo Addo. Wato yan HIV kuma kenan, marasa lafiyan ko kuwa masu tattare da cutar HIV, cutar kanjamau kenan, suke gaya wa waton shugaban kasa ya yi mai ya tsare rayuwarsu. Nam.
I hope when da aka, I think 14 da aka release na, I hope antiretroviral viral we are magungunan will be part of it.
No. The Chronicle, it is 74 more projects included in the government performance tracker. Ga hoton Kojo Nkrumah da kuma Mahamudu Bawumia. Female running mates will help break the eight. Concerned teachers tell Bawumia. Wato wannan ƙungiya na malamai 'yan mata suke gaya wa Bawumia cewa, look, idan ka samu mataimakinka ko ta zama mace, wannan shi mace mataimakiya kenan mace, to wannan zai taimaka maka wannan record na kowane gwamnati ya zo ya yi shekaru 8, wai kai za ka zo ka yi breaking wannan record ɗin insha Allah, in dai ko kuwa matuƙar ka zaɓi mace ta taimaka maka. The New Crusading Guide kuma, The New Crusading Guide ya ce wai court chases Chinese woman with arrest warrants. Batun ita ɓauya Allah na ƙasar China. Faruk Aliyu Mahama confirmed as NPP Yendi parliamentary candidate. Wannan yana shafi na 10 na wato The New Crusading Guide, cewa yanzu dai Faruk Aliyu Mahama, dan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Aliyu Mahama, wanda ke a halin yanzu dai shine dan majalisa na Yendi. Muna ta ma wani lokaci da aka je aka jefa kuriya na zaɓen wanda zai saya a matsayin a jefa masa kuriya a cikin sabon zaɓe da ke zuwa, shi da wannan bauyan Allah an samu wani cece kuce a wurin. Yanzu dai ana nufin cewa shine amintattacciyar waton shi wanda zai saya a matsayin dan majalisa a jam'iyyar NPP. IMF confirms Ghana's economic revival. A nan da ya hoton tsohon ministar kuɗi Ken Ofori-Atta ke wurin, cewa shi asusun ba da lamuni ko asusun lamuni na duniya confirms, sun amince da watan so, ko sun tabbatar da Ghana's economic revival, sake raya al'amarin tattalin arziki na ƙasar Ghana. Unnecessary taxes to be abolished. Alan Kyerematen yana ya yi promising wato wannan ƙungiya na GUTA cewa to wani haraji wanda ba shi da amfani, haraji masu mara amfani, dukkanin shi ya zo zai abolition duka, ya za a share duka wurin nan. The world cannot be safe if West Africa remains unsafe. Honorable Kan-Dapaah yake cewa wai duniya ba za ta samu waton ba za ta samu sari ba, ba za ta samu kiyayewa ba idan waton yammacin Afirka ba ta samu wannan kwanciyar hankali ba. Wato duniya ba za ta samu kwanciyar hankali idan yammacin Afirka ba ta samu kwanciyar hankali ba.
Rotary International confers prestigious Paul Harris Fellows Medal on IGP. To, IGP kuma kenan da ya samu wannan ainihin karramawa kenan. Yanzu mu duba da Anchor. Da Anchor kuma ya ce NDC big wins run from cooked GNPC scholarship list as election year dirty campaign hose up. Okay. Kasoa missing manhood false alarmist jailed. Orders fined. To, ana nan muna garin nan.
This issue jiya daga Dansoman, 16-year-old boy with special needs, shi ma an mob attacking shi sosai because there's a guy in da ya ce kamar ya shi ma ya his penis is missing.
Ya rasa azzakarinsa ko kuma mazakuntansa.
In an encounter with the guy, but mob action aka zaki
Aka dake shi da kyau.
In ba don an intervene, but maybe we will not hear any good So I think wanda suka yaka su ma ya kamata a kama su kan da wan aka bashi 4 months in prison so that you should serve as deterrent to, because this thing is becoming unbecoming, then
Da an rasa shi. Kana nan shi a cikin mazakuntan wani ya ɓace ko azzakarin wani ya ɓace.
Wani magic kenan? This is not even true.
Abin ya zo ya sa mutane a cikin fargaba sosai wallahi. Lands Ministry, wato yana to launch Green Ghana Day tomorrow in Tamale. Wato yana kuma kenan wanda yake Allah ya da gobe shi ma zai kaddamar da wannan shiri na Green Ghana a wato Tamal. Ka zan kaje mu da ma muna ce Tamal.
Ah, okay, ba Tamale ba.
Ce Tamal, kin gane ko? Yawwa. And then also, finally, Graphic Sports ya ce Sunday's Confed Cup clash, Dreams FC plots Zamalek ambush. Dreams FC plots Zamalek ambush. Wato Dreams FC da kuma waton Zamalek, wannan clash din nasu na wato ranar Lahadi din. And Amponsa smashes 100 10,000 meter record, Basio hits top form. Okay, Kotoko ship sinking. Wato an ce ship sinking nan ba kaman kwale-kwale ko kuwa abin ga jirgin ruwa ba, amma dai to ina gani ƙoƙarin su kenan ke batun shi. Alright, so ina ga duka dukan wato labaran jaridun kenan ko?
Yeah.
Na'am.
So I think the when the ya cut across is the IMF deal in the Mustafa, did I say Mustafa?
Dr.
Dr. Mohammed Amin Adam ya ce kamar Ghanaians to support the finance minister. So muka duba page 3 of the Daily Graphic. Is it Daily Graphic? Yeah, Daily Graphic. Wai sorry, ya fara front page nan ne inda ya ce kamar the Minister of Finance, Dr. Mohammed Amin Adam, has urged Ghanaians to continue to support the government as it implements the 3-year extended credit facility program with the International Monetary Fund. He said the economy was on a good course and that he was confident that things would get better in the coming month. However, Dr. Adam added that it would require the sacrifice and the patience of all Ghanaians to reach the expected end. And Shaka quote shi da ya ce kamar will ensure that the benefit of fiscal consolidation through the reform will lead to significant relief to Ghanaians, he said at the weekend at a joint press conference by the IMF and the Ministry of Finance in Accra. So the press conference was to announce the successful second review of Ghana's program with the IMF, which has led to the country's reaching a staff level agreement with the fund. And the second review was based on the key performance indicators, including six quantitative performance criteria, three indicative targets, and one structural benchmark that was due at the end of December 2023 and four structural benchmarks due at the end of March 2024. The staff level agreement is the first step to unlock the third tranche of $360 million from the IMF, pending the approval from the executive board of the fund. So the story goes on and on and on and on. So they are suna explain muna how the money came in batches and then how aka spend kuɗin nan, which led to them getting the third tranche of the Money. So Dr. Mohammed Amin na encourage, yana emphasize magana kamar kana muka support muka samu, kasan kamar the reason da ya ce mu support ne IMF bailout yana da a lot of restrictions, kuma kamar Ghanaians dai an yi hankuri because ana so a gan kamar mun samu economy will be is bounce back on track, mu samu kamar mun gan kamar komai yayi sauƙi. So his yana encourage Ghanaians hankurin da aka samu na kara mu ƙarfafa. So well, after the meeting da za a yi, so a yi a samu this third tranche of money coming in inda zai support the, how do you call it, the economy. So mu gan kamar the country economy state become very stable for us. So mu samu that freedom of our currency, kuma mu samu mu yi business and in confidence and also not panicking in loss. So sun kawo key indicators ne ya suka samu IMF, when they give you the money, ya kamata a review a gani me first month da ya zo ya kai, second month. So wanga when they came na interview, sun kawo key indicator da ya zama musu successful in the which is leading to them having the third tranche, when we are hoping, muna roƙon Allah kamar that money will come so that we see how it go, because finance minister wey me we will ensure that the benefit of fiscal consolidation through the reform will lead to significant relief to Ghanaians. So muna so that's the most important thing. Magana ya faɗi nan da yawan ga, to me that's the most important thing. How is this going to affect us? Because we want to feel it, we want to feel the impact. Muna so mu gan kamar mun samu stability cikin ƙasar mu, because kamar kuɗin dai na shigowa, but still things are a bit harder. But on paper an ce it's okay, but the ordinary Ghanaian is still not feeling it as it stands. So let's just hope that magana da shi finance minister ya ce kamar we all feel it. Yeah, so at some point I know because I mean, like a quick question. I first tranche ya shigo, second tranche ya shigo. How are you kind of feeling in any way as the ordinary Ghanaian?
Abin da yake cikin dai na kamar wani lokaci dai dollar nan yadda shi ke gudu da nan ya zo ya dan kama break kaɗan, kin gane ko? Aha, to shi kawai ne dai shi muke gani kamar don kagan kamar da mo ni ban gane ba, da mo dollar nan ke guduwa, Khadija, wallahi ababe na su yi tsada duba.
But the problem yanzu haka ne ma ba problem ne, problem is not really from the government per se. Problem is from the ordinary Ghanaians, because muka tuna lokacin da dollar nan was inflation nan was very high like that na aka increase kaya. But here's the case in that dollar ya faɗi, you still go out there, you still buy things expensively.
So that's problem.
ko ya aka yi Yeah, I don't know how government, akwai sometimes where akwai regulatory bodies ya kamata sa wani za su pay attention to all this a shiga market ana, but nobody is doing that.
Unfortunately. Don dole ya zo ya kama break, wani sa'ilin ma ya zo baya kaɗan.
But then still ababai na, and then this is what the ordinary Ghanaian want to feel, because if an samu sauƙi, the ordinary Ghanaian want to feel like na shiga market, I was buying this for 5 cedi, yanzu na say I buy it for 3 cedi 50 pesewas or 2 cedi 50 pesewas. That is what we feel, that is what we want to see. Maybe kuɗin lori na I'm paying 10 cedis, yanzu na biyan 5, and because kasan GPRTU, some I think last week an ce an kara first some regions, some wurin su areas sun increase fares but Accra, they are yet to increase their fare.
Su yi hankuri. Accra dai su yi hankuri.
So The finance minister is saying that they will ensure that the ordinary Ghanaian feels like the fiscal consolidation through other reforms that maybe reforms that will go maybe hanyoyi, schools and their lives. We hope it happens because it's high time.
Allah ya sa.
Kudin ga ya shigo da yawa, but then we still schools are still under trees and all that. The last time Mr. Dodo was like Anthony budget and carry. So there's nothing in the zai, but then I'm sure they can fix.
Gaskiya ne, An read budget, an gama an budget komai da komai an gama.
Ko Allah ma ya read budget ya kare, amma yana review.
To, budget Allah ne ba shi ne na gwamnati.
And Ya shi da ya sa ya kawo muna Lailatul Qadr so that you renew it. It's ana akwai renewal method kenan.
Duka na cikin budgetin shi.
So su ma su renew. So yes, anyway, that's just on the lighter side, but I'm still insisting tun da dai Dr. Mohammed Amin Adam, finance minister mu, wai yanzu haka kuɗin da zai shigo su ensure su Ministry of Finance su ensure kamar all the reform da za a yi, we the ordinary Ghanaians will have a feel of it. We mun feel kamar lalle an taimaka mana, kuma we have the impact that will ensure kamar sun yi, so we all have that impact as Ghanaians. And we wish Allah sa it happens, yeah, because maganganun ne da mun ji shi
Da yawa.
Da yawa, aha, mun ji shi da yawa. So we just hope this time there will be a change. But we actually want to see a lot of change in our governance. So I think
360 million. So in 360 million ga third tranche kenan ko?
When da an raba ma ko ya samu kamar 100 and something dollars, which will be somewhere like 1300 cedis or so.
So
But even with that, ko da an raba ma kowa ma, it's still not there anywhere.
daga Kasan total kuɗi na duka 3 billion ne ko? 3 billion ne. Farko ya zo, na biyu ya zo.
So this is the third tranche.
The third tranche, okay. The first one was 600 million ko?
Yeah, 600 million.
Second one kuma shi ma I think was 600.
I think that was 600 kuma.
That was 1.2 billion ko?
Yanzu mun samu
And then another 360 million.
60 million dollars.
360 million. 360 million.
Wai kuɗin.
Ya je karu kan
An sa Bank of Ghana.
Wato 102 billion kenan. 360 million ya je karu kan wani, what's the name?
The first one, that's the 12. 1.2 Billion.
1.2 billion. Ya je karu kan. Har yanzu still kuɗin bai kare ba.
Bai kare ba.
Muna cikin jira. Saura IMF shi da aka sake mana saura an so a doki a gina mana makarantun nan ko?
Yeah.
Na'am.
And I think other interesting story that read online, which has to do with Dr. Bawumia. She ana call on him. Ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana. Finally, da na gani posting shi on social media, na gani video shi, shi na ce to barkamu da sallah.
Sallah message shi kenan.
Yeah, it's a beautiful Sallah message.
Sallah message Bawumia
Finally, an kira vice president ya yi magana, ya yi magana. Finally ya yi magana. So we don't want kowa zai kamar they are not convinced or anything like that. And others are also reactions nan ne kamar da what kept him, me yasa ya shiru for this long, sannan ya zo ya yi magana after a lot of backlash from the public. Me yasa ya yi shiru? Why is he talking now? Is it because of votes ko menene? But the man clearly, vice president, wai addinin shi ya haramta haka, even the other various religious sects sun haramta, so there's no way da shi zai support such acts. Yeah, such acts. They say about Bawumia finally ya yi magana and wai kamar he's not doing that and he's not in support of LGBTQ plus. It's a Musulmai mun ji, and he even said that on ranar Sallah daga Kumasi ne wannan statement. So president, vice president mu ya yi magana. I hope it's well accepted. Ka kare kowane emotions ko political whatever to it. So I think maybe regarding that, if the phone lines will open and then maybe if Ghanaians are convinced with his message, muna so mu ji ku from our viewers.
Abin ga, I mean, komai dai da lokacinta, ka gane ko? The good thing is ya fito ya nuna nasa stand, and ya fito kuma at a very crucial time, lokacin da yake magana, ya yi magana like kin san akwai lokacin da aka kai majalisa ta kai ya ake ce belin nan wurin president ya rattaba hannu, har yanzu dai ba mu ji komai ba, kuma ana ta cece kuce akan wannan abun, ka gane ko? To almuhim, shi mataimakin shugaban kasa ya zo ya ba da nasa jawabi cewa shi ba shi baya goyon bayan wannan abun yau, kuma baya goyon abun gobe. Dalili, addininsa as musulmi na ƙwarai baya ba da dama. To inda ya ce kamar yana addinin musulunci, addinin musulunci ga abin da ya aje, ga dokan addinin musulunci. To baya kai musulunci ka ce kamar ni musulmi ne amma ina goyon abin ga, don dokan addinin musulunci bai ba da dama wannan abin ba, ya haramta abin. To dole in dai ka ce to ni musulmi ne, ka gane ko, ai ba lalle she Bawumia ya zo ya faɗi ba. In dai na ce kamar yanzu haka na zo na ga na ce ma kamar ni musulmi ne, to duk abin da musulunci ya haramta ya kamata ka sani cewa kamar ni ma na ba na son wannan abin. I don't know.
Ka san shi ya kamata dole ne zo ya faɗo mi because of his
A for waɗanda suke cewa kaman Ba san stand shi
His ba san stand because in dai da ya sauro da shi kawai ne, we all know that he is not in support of that somebody Yes, and besides, yana da mata, yana da yara, so he's not in support of that.
It's not- because musulmi ne. Thank you, thank you.
That's naturally he's not in support of that.
Yana da mata, yana da yara. Thank you. I like that. You know.
But In ya zo kan the public, ana so a ji from me and then The reason da yasa aka mutane kan mutane were bashing was ya yi shirin shi yayi yawa and nobody was talking about it, ba maganan shi.
A ji shi ma.
And then kuma ana kamar in dai muna kiran musulmi ya zo ya lead, muna alfahari kamar mu ma dan wani musulmi zai zo, and then a sensitive issue like this bai open up ya yi magana da sauri ba, kada kama akwai matsala. But wasu kuma wai ba tambaye shi ba, so he's not talking about it. Ranar Idi na tambaye shi. You know.
So the whole issue was, kaga yadda kuma lamarin yayi, mutane na gani kamar in dai abun ya samu shiga, ya fito ga manyanmu, kin gane ko?
Because ya accept you.
In abun ba zai samu shiga ba kuma, ya fito daga taimakon manyanmu, kin gane ko? So ire-iren su Bawumia kuma ana gani kamar in sun fito karara suka nuna, sa'annan kuma ba wai na baki kawai ba, sun fito karara, ba Bawumia kawai ba, har da John Mahama a ciki da ma wasu manyan mutanen da yake su ma suna su speaker parliament da makamancinsu da sauran ministoci da manya-manyan mutane, lauyoyi da makamancinsu, in su fito karara suka nuna cewa ba sa son shi yau, ba sa son gobe, sa'annan kuma ba zallan faɗi wannan ba, amma a cikin zuciya ma ba a son, kuma za a yi make sure kama abin ba zai yi aiki ba. To muna ga kama wannan yana kawo mana wani kwanciyar hankali, wani relief ne, kin gane ko? Amma to don waɗanda ke taimakawa, muna jijin maganganu, zatuttuka na nuna yana ce kamar manya na da hannu a ciki wanda ke push ajandan an so ya zo ciki, akwai manya daga ciki. To in mun samu mu manyan mu da muke gan kamar suke da gari, suke da kasa, su manya suka ce ba mu ciki, to lokaci yana kawo mana wata kwanciyar hankali, shi mu san kamar ba fadan banza ake mai ake yi ba. Aha, to inda yake ya buƙaci da ya inda ake bukatan da shi ma ya fito ya yi magana domin ya yi mai ya kwantar da hankalin al'umma. Aha, in kamar wannan ma dalilin wannan ma zai sa a vote mai shi, a vote mai. In kamar ba sani ba kuma, shi wani zai ba mu tabbaci cewa ni dai ba zan amince wani a to in dai liwatin kawai ma mutumin ga zai zo ya ce an hana yau, an hana gobe, to bari mu vote mai ya zo ya hana mana liwati. Ko ba gane magana na? Aha.
Sure. Yeah.
In kamar shi ya shiru ya kama baki, shi wani shi ya zo ya yi magana, shi muna gan kamar kawai dai in wannan zai zo ya hana liwati, ya share mana awaye, ya kwantar da hankulanmu, in kawai wannan kawai za a vote masa, babu shakka. So in kama ana bukatan da ya zo ya yi magana, ba lalle ma sha'anta, saboda ya kwanta mana da hankulanmu.
Haka nan ne.
Aha, musamman ake cikin ya kwanta mana da hankulanmu.
Sure yanzu
Yasa alhamdulillah hankalinmu ya kwanta.
Kwanta sosai.
Eh, an kulle.
Ba jin tsoro ko ma da a vote ma da ya win, ba jin ko winning da tsakanin Mahama da vice president mu ne, Yeah.
yes. Kuma dukkanin su kuma sun ce kama ba su ciki.
And then batun issue a doki mace as vice president, kamar issue na is gaining some momentum in that everybody's talking about it.
No.
Allah ya sa a samu mace ba ne mai, kuma Allah ya sa vice president ba Mahmud Dr. Ma flag bearer NPP, Ya zaɓe mace as his running.
NPP.
But I'm sure that wurin nan bai yi.
In ya riga In ya zaɓi mace, then automatically the next vice president in Ghana ya zamo Mace.
Because sun tun select wanda za su mace.
Amma dai in dai kamar movement bai ci ba, kin gane ko, kamar Alan Cash, movement bai ci president ba, ko Kwacheda ko PNC, su wanne ku bai na PNC ne ku bai nan ko?
Alan, Eh, su ma suna nan kenan.
Eh, suna nan mana.
Alright.
She abin ga asa ya riga fa APC.
is APC. APC kuma magani ne.
In dai dukkanin su, sorry, in dukkanin su ba su ci ba, to lokacin da na san kamar the next vice president in Ghana ya zama mace matuƙar.
Ba su dai ba shakka kamar ba su ci. There is no doubt.
Khadija, I don't believe in wonders ko.
Ah.
To.
I know Ghanaians. We are static. Inda muke wurin muke. We get so soon na nasu until su ma sun yi wani movement kamar they are planning to have, because kagan kamar Alan Kyerematen da su Abu Sakara da sauransu sun they are planning maybe su ma su samu wani movement haka. Ka gani ko, even APC shi ma ya kawo, like they want to have wani joint movement inda wai cikin movement and share a select one person Da zai leading su kuma mai shi win, kaga shi appoint mutanen shi nan no. And if until maybe that miracle happens, they it's either Democrat or Republic, NDC or NPP. So if you want to become a president, you do have to look at these two political parties and join in su, because look at the ones you share the same ideologies with, the same principles, she ka je ka join in su. In that manner also be the line so.
You're killing somebody's dream this morning.
I'm not killing people's dream o. I mean, no, but it's good to have hope. Gashi ce da wayan bai win ba, ya komai zai sai Ghana. Ya komai zai sai Ghana. So kowa da, I don't know, but akwai miracle, but irin miracle ga ya faru cikin Ghana da yana da wuya. Yana da wuya sosai.
Ghana na daɗi o.
Dukansu dai, we are wishing all of them.
Ce Ghana na daɗi.
Sosai.
Waya sai Ghana.
Ya sai ga ya koma, he will come back and then buy the country.
Kasa akwai daɗi o. I don't even know what to say.
Wani wani bazaba ya ce Ghana ka kane. So,
Da ba su sami ki da zafin ga. Right, masu kallo, za ku kira mu a 0553683010, 0553683010. Ga big issues nan, kai ma za ka tofa albarkacin bakinka a cikin IMF. Sun ce kamar ka gana dai yanzu dai abin na masha Allah asa efa ji IMF. Kai ma ya kake gani? Gaskiya ina fa ko kuwa wayannan babatu kawai suke yi? And Bawumia an ce. Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, Amir Mukhtar.
Oh, Bawai Allah, ina kwana?
Lafiya lau, barka mai sabon shekara.
Barka ka dai, Allah ya maimaita mana, Allah ya yanshi ibadunmu.
Suna na Halima Haruna. Ina son daga Zamala kusa da gida Alhaji Jibo.
Masha Allah, Halima Haruna. Na'am. Ya mutan Zabar Mala?
Barka da sabon shekara.
Barka ka dai, Allah ya karɓi ibadunmu. Hajiya, muna saurare.
Sai na ce duka Allah muku albarka.
Amin ya hayya kayyum.
In ba saboda ku ba, da ba mu ga abin da muka ga shekarun ga duka ba. Ba mun ga ko life. Allah jikan magabatan musulmai duka na baki ɗaya.
Amin, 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 amin.
Ana da muna da kowa da kowa.
Kowa ya ji, hajiya.
Eh, amma Amir Musa da sakona ne ba.
Na'am.
Eh, a gama John Dramani Mahama. Eh, barin gan shi ko da rana guda. Ina son batun shi, ban taba ganin shi ba. Kada su dai kina taba ganin shi.
Daga
Daga Life Park, amma shi ban taba ganin shi ba.
Daga Zabar Malai ko?
Eh.
Okay.
Ina zama lai. Kusa da gida Alhaji Jibo. A gaya ma John Dramani Mahama. Ban taba ganin shi ba. Ina son batun shi amma ban taba ganin shi ba.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gami da Malam Fari.
To, insha Allah.
Amir Mukhtar.
Hajiya Halima Haruna, na gode, Allah ya kiyaye ki. To, John Dramani Mahama, mutanen Zabar Malai wai suna son su ganka saboda shi da na son tambaya ce ba mu yafa ba ta gan shi ko? Amma Wai ta gan shi, okay.
Kamar ta na ji ta ce ta taba gani shi.
Hello, wa alaikum salam wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan ku da warhaka.
Barka ka dai o, Allah ya kiyaye.
Mun ci sallah lafiya.
Alhamdulillah, hajiya.
Allah ya maimaita muna.
Ami, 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 ami.
Allah ya kai mu baɗin badada.
Ami, ami, ami.
Allah sa ibadu da muka yi duka Allah ya karɓi.
Ami o.
Inda muka kuskura kuma Allah ya yafe muna.
Ami.
Allah ya tausaya muna lokacin masu Allah ya ba mu sa da rabo.
Ami, ami.
A marigayen mu duka Allah ya musu rama, ya ba su aljanna da raman shi.
Ami, ami.
Mu ma Allah ya kyautata makoma.
Ami.
To, na ji kuna nan ana ta na cikin gari wai ba wani yayi magana.
Na
Ba wani za su yi magana ba, yayi magana yana so ba ne.
Hajiya.
Na'am.
Na yankuri, sunanki?
Kan da Jamila daga
Masha Allah, to ban son kira ba da amma na gane, ina son jama'a kuma su amince. Na hajiya.
To ai ka sani ko kan da Jamila kenan.
A na tun gane haka ba shi, ina son dai jama'a su gane ne. Na hajiya kan dai. Kin ce ba mu yayi me?
Lokacin wa ke yin shi ba lokacin da aka yi karɓa. Ghanaians sun fi kokuwa kan wannan, sauran gwamnati shi ya sa ne. Ghanaians sun fi kokuwa kan wannan magana. Sauran shi gwamnati shi ya sa ya fito muna farankati. Kuma kowa ya san ba nan ba wai ta kuma gudu a dai ka duba rana.
Ba gaskiya ba ne. Sai ka muna son gane su abin kuɗin da ake yawa na zuwa kuɗin Ghana ne o. Kowa ka ba ya karɓi ya ci, amma ku ko zaman ku da rayuwanku wanda za ku vote ba. Har ku yarda a lure ku. Kuɗin da ake ana bannan nan wani kuɗin kasa ne. Wahala ni da ku na ciki, mu talakokin muke wahala, kar wani ya accept abin da ake fari muku. Ba me yake kawo matsalan kasan gawo. Sai sa kowa ya yi careful da abin da muke. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kande Jamila daga Nima 441 kenan. Ita ma ta ce waya dama ai Ghanaians sun riga sun yi kokuwan sun kare, sauran boss sun Bawumia ya sa hannu kawai a gama. Ba lalle shi ya fito ya yi maganganu ba. Wannan kuma ra'ayin wato Hajiya Kande Jamila kenan. Ke ma za ka yi ka kira 0553683010, 0553683010. Na'am. Har yanzu dai John Dramani Mahama ana bukatan ka daga Zabarmalai. Na'am. So ina ga sako ya shiga kuma insha Allah kun gan John Dramani Mahama insha Allah daga wurin ya samu labari, ka ku damu, ya zo da ikon Allah. Na'am, 0553683010. A ga maganganu da yake akwai batun waton liwaɗi, mataimakin shugaban kasa mai sayan takara na waton shugabancin kasa finally ya yi magana game da waton matsayinsa a lamarin ko kuwa harkan liwati. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Alhassan Sise, ina kira daga Zenu Central.
Daga ina?
Zenu Central.
Zenu Central.
Zenu Central, okay. Zenu.
Yeah.
Karkara Shama kenan ko?
Eh.
Masha Allah, Zenu a tare ka. Alright, yankuri muna.
Eh, haka nan, haka nan ne.
Masha Allah. To, yankuri muna
Ya kuri discussion nan ina batun Bawumia declaring his stance on LGBTQ as a Muslim in the leadership and others. Ni abin da nake gani ne, ka gani politics, ku bari mu yi hankuri da religious side da za mu take nan, the tribal issues da za mu use in this election and going forward. In muka yi wasa, muka te kan tribalism, religion, wallahi, it bai help Ghana. Bai help Ghana because in muka yi wannan ya kawo damuwa. Ni dai abu guda ne, mu duba kowane leader da zai ci, ina so shugaba ya ci. Mu duba the competence of the person, the credibility of that person, and what the person can do and what the person has done. Then for us to be focusing on religion and tribalism, bai help mu. Ni Bawumia in ya samu as Muslim, ya zama kamar musulmi sun samu president. Ko ba haka ba? Some of our NPP people, abin da suka faɗi kenan. Mu musulmai kuma waransu mu muna ce kaman in ya samu haka nan ne. John Mahama shi kuma dan North na ne. Shi ya ce na ce kaman kar mu yi tribalism. Mu duba abin da mai zai canje. In ɗauki John Mahama being a Christian or whatever, in his era as vice and president was the achievement of Muslims as just photo to what the NPP are trying to tell us, that they are bringing our own. That is my worry. But not bringing somebody who is going to help the cause of everybody in Ghana. Today, 4 years ago or 3 years ago, when COVID strike, I suffered that strike because my father was to go to Hajj that year. I paid about 150 or 170. That was the 13,000 and 15,000 or 17,000 then. Now, he couldn't make it. Last year, I have to cough another almost 750. I couldn't. I have to see my point. So let's see who helps or in whose era, who do you trust can help you? I understand my point. Than to be saying, me, I will vote for anybody who will give me a free room to operate, A free room to work that I'll earn my income than to vote for somebody, my brother, who will tie me and stop me. That's the best thing.
Masha Allah, Husaini daga Zenu kenan, shi ma ina ta mu ji maganganunsa ko. A taƙaice dai maganar sa ɗunkum yana nufin cewa mu duba competency ko. Yes, I think indan tribalism da kuma religious affiliations da makamancin
Bari tribalism and then religious But what he even said, like last time ago, somewhere in latter part of last year.
Hello, assalamu alaikum, bari mu gama da. Hello, Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Sakon
Hello.
Wannan.
Lafiya lau, ina kwana?
To, barka ku da isa.
Barka ka do.
Allah ya maimaita muna.
Ami o, ami, ami.
Allah ya dukan magabatan mu.
Ami, ami, ami.
No, hukun da muka yi, Ubangijin Allah ya sa mun dace.
Ami, ami, ami.
Allah ya ɗaukaka na ci sama sama sama.
Ami, ami.
Bai na ci ku yi komi. Ku yi komi. Ubangiji da yawan da yawan mu ga abin da ya fi haka.
Ami.
Eh, Musa ya haƙuri ba ina da wani magana da Bawumia. Lokacin da muke neman shi ya faɗi wani abu bai iya ya faɗi ba. Yanzu muna gani zai yi wasa da hankalinmu ne. Yana wasa da hankalinmu. Ba Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ami, ami.
Ya ba mai rabo sa'a da Muhammad musulmi.
Ha, unfortunately, line tana ta breaking, but inda na ji ta wai Bawumia lokacin da ake bukatan yayi magana bai fito ya yi magana. Yanzu kamar da ina ta ma na link magana ta da na Kande Jamila take cewa yanzu dai magana Bawumia bai da amfani don an riga an yi fada an kare, sauran bossun shi ya sa hannu kawai.
Akwai some messages here kuma.
Hello.
Alasan Sisi from Zenu Central. Well, good morning to you all. The Ameri Innovation deal has been relocated to the Ashanti region precisely.
Hello.
Kwesi has exposed the hypocrisy and the pettiness of Nana Akufo-Addo and Bawumia-led NPP government. In opposition, Nana Akufo-Addo accused JM about Ameri being inflated and called the deal a useless one. Nana Akufo-Addo and Bawumia could not even prosecute JM and his appointees on the deal he has discredited and even promised to cancel. But what he can do is to relocate part of the Ameri deal to his stronghold for political gains. What a shame. This is from Alasan Sise from Zenu Central.
Now, hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Mai gida, sunan ka da kake kira?
Suna na Dan Juma, ina kira daga Ashama Zangon Laka.
Masha Allah, Alhaji Dan Jumma daga Ashaiman Zangon Laka, yankuri muna sauraron ka da safin ga.
Shi Bawumiyan na wani kame kamen da yake ga shi batun LGBT. Ya kasa zuwa ma yayi magana, kuma musulunci ya hana wannan. Amma ga shi ya kasa zuwa yi magana, ana batun dokan batun siyasa ana gama da harkar musulunci. Kasa wannan bai ba bai daidai ba. Shi John Mahama lokacin shi ana zuwa haji nawa ne? Nawa ake zuwa haji? Wai ya zai tanye musulmai, ya zai tanye musulmai, ba wani tanye musulmai wurin. The same category nawa ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina tama last call mu kenan. Na'am.
It's okay. There's a one message kuma ya zo wai persistent increase in transport fares by the GPRTU of TUC due to rising petrol prices can have a significant impact on commuters and overall economy. By implementing transport fares adjustment mechanism, promoting fuel efficient practices, exploring alternative revenue sources, investing in driver training, and prioritizing sustainable transportation solutions, the GPRTU can control transport fares and prevent excessive increase. It is essential for stakeholders to work together collaboratively to address these challenges and ensure affordable and reliable transportation for all. This is by Aaron Babaku, Accra.
To, ina gani that's all for wato newspaper reviews mu. Yanzu kuma lokacin wasannin safiya kenan ya kai, wanda Abdulmanan Muktar da kuma Malam Fari za su kawo mana. And so wanda suke taimaka mana muke kawo wannan shiri har ila yau, Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital, where Allahu huwa shafi'un. Ubangiji Allah shine mai waraka. Na'am, kamar da muka kira ku ku je ku yi wato gwaji dab da azumi kenan ko an gama azumi kuma ya kamata a je a samu a yi ta. Ita ma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba sai ka zama ka zo kana zazzaɓi, kana, ka gane ko, kana shaking shaking, sannan zaka da kana zuwa ne ka yi check up. Wani ciwo na nan mugu ne, ka gane ko, mugu ne kamar wani da na sani, ban san kira suna, right? Sa ka je aka maka gwaji, za ka ya za a gane wani ciwo ya ɓoye wani wuri, ka understand? Da yawa sha samu in ma ciwon ta riga ta zo kuma ka je Amin Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital. And then so Jamila Holmes, kaga Balarabe ma dama ya ce Jamila kyakkyawa kenan. Na'am, kyakkyawa. Na'am, Jamila Holmes kyakkyawa kenan ko. To ɗakin ka zai kyau sai da Jamila Holmes. Ban ɓoye maka, ɗakin ka zai kyau sai da Jamila Holmes. Eh, akwai wanda ma ya tafi gidan wani mai shi ya sa kayan Jamila Holmes a ɗaki, inda ya shiga da gidan kawai shi zama ƙasa. Aka ce menene? Wai gaskiya abin ya yi kyau ƙwarai, ya yi kyau too much, ka gane ko. Yana tsoro ma ya sa kujerar da aka ce, "Kai, don Allah tashi ka zama kan kujeru din."
The last time da su economic advisor su ya zo gidan ga, we had an interview team, ya bari mun gane kama in ka say something from Jamila Homes, kai kawai ke da shi, ba replica, ba kaman ka gije gidan wani ka gani the same thing. No, it's made to suit your taste. Sa kai kawai isa wani na so shi dai mai shi kuma ya authenticate an yi shi a duba in dai mai shi ka ya yadda ko sai a yi ma mai shi. Ba even ma ka ba ka samu the same design, it might be a bit similar, ba ka samu the same design. Kuma kayan su kuma bai rust, bai sufa. They are made of bronze da sauransu, where the dalilin ma da suka use bronze is because gold ma wai sometimes gold na rust, but bronze nan yana da ya resist weather, kowane weather conditions sa suke use this kind of. So just imagine wani ya shiga gidanka ya gani, even your office space, ba inda zai gani kuma bai gani wani koyi na kuma banda gidanka.
So ko ofisinka.
Ko ofisinka. So just imagine the prestige, the joy da zaka feel kamar, hey, na je gidan Amir fama kujerun da ganin gida mai shi dai wani da wani.
Eh, shi dai su Amir.
Shi dai su
Shi dai su Amir, kai wannan shi dai su Amir. Kaga akwai wani niki gaya Miki shi akwai wani da yake batun bai bata bai kaza kaza na tuna wani sabon ango da sabon amarya da aka yi, ya je samu irin kujerun kwama calan ga wani ya sa cikin ɗaki, kin gane ko?
Amir kawai ke da wannan kujerar gidan shi.
The rest was history.
History. To lokaci dai na alaran mu kuma ya kamata mu gaida SS Beauty Zone daga Nima Alaska. All the makeup product da muke amfani da su cikin gidan ga suke supply muna all these beauty products. Isa SS Beauty Zone suna Alaska Nima, and dai kuna son ku samu all your authentic skin care. Kullum muna magana batun skin care da makeup. Kayan makeup dai suna nan da dama, but difference ne ka sai waɗanda za ka use ba ka samu kowane matsala. Isa SS Beauty Zone wey come and then they'll get you sorted. Suna Nima Alaska, suna deliveries. Isa anytime you are ready, kun ku visiting su daga Nima Alaska a samu a baku kayan makeup masu kyau. And then kuma ga kayan skincare kuma, kuna son kayan skincare kuma, SS Beauty Zone wey ku zo wurin su, sun baku all those products. In kai da baka san Nima ba, or maybe for some reason baka ka je, ni for instance, mostly I prefer to order things online. Isa baka ka je, kai ka kira su kan 0244 483997, 0244 483997. SS Beauty Shop, where your number one shop for all your skin, for all your beauty products and accessories.
Right, so yanzu za mu je hutu. Idan muka dawo daga wannan hutu, ina ganda mu bari fage na da musalma fage mu ba Malam Fari da kuma waton Abdulmanan Muktar su kawo mana waton wasannin safiya. Ku dakace mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.